To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da wasanni daga nan BBC. Za mu je Najeriya domin ganin barnar da ambaliyar ruwa wanda kogin Kwara ya haddasa a wasu yankunan jihar Neja. A karan farko shugaba Trump na Amurka da abokin hamayyarsa Joe Biden sun fafata a za su fafata a muhawarar tafka wato talabijin a yaƙin neman zaɓe. Ana gudanar da bincike a wajen haƙar ma'adinan jade inda zabtarewar ƙasa ta janyo mutuwar sama da mutum 100 a Myanmar. To a bana dai ambaliyar ruwa na yin barna a sosai a sassa daban-daban na nahiyar Afirka. Ana samun asarar rayuka da dukiya kuma ruwan na tashin ɗimbin jama'a daga mahallansu. A Najeriya dai ruwan ya mamaye yankuna da dama da suka hada da jihar Niger. Barnar ta sa hukumomin jihar na neman agaji daga gwamnatin tarayya. Abokin aikin mu Zaharaddin Lawal ya ziyarci wasu yankuna na jihar, ga kuma rahotonsa.
Mahukunta sun tabbatar da mutuwar mutum 27, wasu uku kuma sun bata zuwa yanzu sakamakon ambaliyar a sassan jihar. Lamarin dai ya faru ne a ƙananan hukumomi 22 cikin 25 na jihar. Garuruwa fiye da 500 ne ambaliyar ta shafa, galibi waɗanda ke kusa da gaɓar koguna. Al'amarin dai ya shafi fiye da mutum 60,000 a cewar hukumomin jihar. Ƙaramar hukumar Mokwa na cikin wuraren da lamarin ya fi muni, inda ambaliya daga kogin Kwara ta shafe garuruwa fiye da 60. Yayin da muke tafiya a cikin jirgin ruwa zuwa yankunan da ambaliyar ta shafa, na shaida garuruwa da dama waɗanda duk ruwa ya shafe su, babu kowa da ake iya gani a cikinsu. Kasancewar muna cikin jirgin ruwa ne, na samu da ƙyar na zanta da wata mata wadda ta shaida min halin da suke ciki da kuma irin taimakon da suke buƙata.
A garin da muke yanzu dukanmu kamar mutum 15, kamar mutum 12 ya samu ɗakin da zai kwana. Ba mu da ɗakin da za mu kwana. Gwamnati ya yi mamu taimakon da za a tasho da mu na kai mu can a ji a gina mamu daki saura shi ne muke so yanzu a yi mamu taimako.
Game da buƙatar waɗannan mutane na sake musu matsugunai, na tuntuɓi sakataren gwamnatin jihar Niger Ahmad Matane, inda ya shaida min cewa gwamnatin jihar za ta sake wa mutanen da ambaliyar ta shafa matsugunai, har ma sun fara da garuruwan Muregi da Ketso waɗanda suke ƙaramar hukumar Mokwa. Sannan ya ce sun rarrabawa mutanen kayan abinci da magunguna. Sai dai ya ce ambaliyar ta fi ƙarfin gwamnatin Neja ita kaɗai, ya ce suna buƙatar ɗauki daga gwamnatin tarayya.
To gwamnatin Myanmar na gudanar da bincike akan abin da ya haddasa mummunar zabtarewar ƙasa a wurin haƙar ma'adinan dutsen Jade, wanda kuma ya hallaka sama da mutane 170. Ana dai matsa gwamnatin lambar kawo sauyi a aikin haƙar ma'adinan mai cike da haɗari, wanda kuma a nan ne ake samar da kashi 70 cikin 100 na dutsen Jade a duniya da kuma ake samun biliyoyin daloli. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Addu'o'in da ake yi kenan ga waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka ɓata daga bala'in zabtarewar ƙasa mafi muni a Myanmar wanda ya auku a nan wurin haƙar dutsen Jade mai daraja mafi girma a duniya. Waɗanda suka tsira da ransu sun ce babu wani gargaɗi da aka yi musu. Ruwa da taɓo ne suka rinka kwararowa a lokacin da suke neman dutsen Jade wanda ya saura a cikin ramuka.
Na yi ta wuntsilawa a cikin ruwa, duwatsu na buguna, na zaci mutuwa zan yi.
Ya dai ƙoƙarin tsira da ransa, amma abokansa ba su tsira ba.
Kamar 'yan uwana suke, ba na jin daɗi, ganin cewa ni ne na tsira. Ina jin ina ma a ce bala'in nan mafarki ne marar daɗi.
Masu ɗiban dutsar Jade waɗanda 'yan kaɗan ne da ke taka rawa a masana'antar da ke samun biliyoyin dala, wacce kamfanonin da ke da alaƙa da sojojin Myanmar ke gudanarwa da kuma ƙungiyoyin 'yan tawaye masu ɗauke da makamai. Tawagar gwamnati da ke gudanar da bincike ta ce an yi wa mutane gargaɗin saukar ruwan sama mai ƙarfi. Sannan kuma tawagar ta fusata waɗanda suka tsira bayan da ta ce waɗanda suka mutun sun nuna haɗama.
Gwamnati ta tura su su yi bincike, amma sai kawai suke ta zargin mu a lokacin da muke jimami. Abin da ciwo.
Ƙungiyar Global Witness mai kare 'yancin ɗan adam na kiran da a gudanar da bincike mai zaman kansa, tana mai cewa kamata ya bala'in ya kunyata gwamnati na tsabtace masana'antar.
Duk da haɗarin da ake fuskanta, Sithu ya ce zai koma mahaƙar idan ya murmure. Tuni dai wasu suka koma, kuma suna sane da cewa komai zai iya faruwa a kowane lokaci, cikinsu har da yara masu neman dutsen mai daraja.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To bari mu duba kuma wasu labaran duniyar. Kuwait ta sanar da rasuwar sarkin ƙasar Sheikh Sabah Al-Ahmad Al-Sabah wanda yake da shekaru 91 a duniya. Tun a shekarar 2006 ne dai Sheikh Al-Sabah ɗin yake mulkar ƙasar. Ya kuma shafe sama da shekaru 50 yana sa ido akan harkokinta na ƙasashen waje. Ana da yi masa kallon jagoran diplomasiyar Larabawa saboda rawar da ya taka ta gyara dangantaka tsakanin ƙasashen da suka mara ƙasar Iraki baya a yaƙin Gulf a shekarun 1990 zuwa da 91. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce ala tilas ta dakatar da ayyukanta a India sakamakon takun saƙa da gwamnatin ƙasar. Amnesty ta ce an dai kai samame ofisoshinta sannan kuma an rufe asusun ajiyar ƙungiyar da ke bankunan Indiyar. Ƙungiyar ta yi amana gwamnati na kai samaman ne saboda zargin take haƙƙin ɗan adam da ake mata wanda kuma Indiyar ta musanta. To gaba yau ne kuma shugaba Donald Trump da abokin hamayyarsa Joe Biden za su fafata a muhawarar neman takarar shugabancin Amurka. Za a yi muhawarar ne a Cleveland da ke Ohio. Tana kuma zuwa ne bayan rahoton jaridar New York Times kan batun rashin biyan wato harajin shugaba Trump. Kuma jam'iyyar Democrat na sahun gaba a ƙuri'u, to sai dai kuma dole Mr. Biden ya san cewa Mr. Trump ɗin zai mai da martani kan duk wata suka da za a yi masa. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Komai ya kusan kankama, nan ba da jimawa ba 'yan takarar za su hallara. Amurka na dab da ganin fafatawar gaba da gaba a wannan gwagwarmaya kan fadar White House. An bayar da rahoton cewa shugaban ƙasar bai yi wani shirin da ya dace ba. Maimakon haka, yana mai kalubalantar kaifin hankalin abokin karawarsa ne, yana ta jaddada kiransa da Joe mai bacci, da ma abin da ya fi haka.
Wasa nake yi, to amma kun san gaskiya ce shi ba Winston Churchill ne a wajen muhawara ba. To amma garau yake, mutane kuma na cewa yana shan maganin ƙarin kuzari.
To menene martanin tsohon mataimakin shugaban ƙasar?
Ya kusan. A'a, ban da abin cewa.
Muhawarar da za ta ritsa ɓangarori shida ne, daga cikinsu akwai kotun koli da takaddamar da ke tattare da cike gurbin da babu kowa kansa da tafiyar da annobar corona da kuma sahihancin zaɓen, wani batun da shugaban ya fi so. Don haka, wa zai fi yin nasara?
Wasu mutane na iya ɗaukar cewa muhawarar za ta fi zama mai mahimmanci ga Trump saboda shi ke baya a sakamakon ra'ayoyin jama'a. Ina jin yadda Trump ya cike giɓin, sai dai kuma saboda Biden bai taɓuka komai ba ne ba. Ta hakan ƙwazon Biden ya fi muhimmanci fiye da ƙwazon Trump.
Shekaru 4 da suka wuce, Donald Trump ya nuna cewar a shirye yake ya saɓa wa dokokin muhawara irin wannan.
Abun farin ciki ne matuƙa ganin yadda dokokin ƙasarmu ba sa ƙarƙashin wani mai halayya irin ta Donald Trump.
Saboda za ki kasance a gidan yari.
A lokacin wancan yaƙin neman zaɓen, duka shi da Joe Biden sun nuna zahirin rashin ƙaunar juna.
Ko da yaushe 'yan jarida na tambaya ta ban son yin muhawara da shi. A'a, na so muna makarantar sakandare ne inda zan ja shi zuwa bayan wurin motsa jiki.
Yana son kai ni bayan ginin ajiyar kayan gona. Wani abin da a zahiri a rayuwa za ka so ka yi.
Ba kamar muhawarorin baya ba, 'yan takarar biyu ba za su kasance da taron jama'a da yawa ba. Mutane zuwa 60 ne ake sa ran za su kasance a cikin zauren kansa. Duk da haka, wannan lokaci zai shafi miliyoyin Amurkawa da kuma wannan ɗan rukuni mai muhimmanci na waɗanda har yanzu ba su kai ga tsayar da ra'ayinsu ba.
To sai kuma wasanni, inda zakaran wasan tennis na French Open wato Rafael Nadal yake karawa da Marin Cilic. Sannan kuma Nadal ɗin ya buge ɗan wasan Bulgarian da ci 6-4 da 6-4 da kuma wata 6-2 a zagaye na biyu. A wasan US Open kuwa, Dominic Thiem yana fafata da Marin Cilic. Dan wasa Martin Fucsovics kuma ya yi wa Jarrod da Daniil Medvedev. Zakaran tennis na duniya kuma Novak Djokovic za su fafata da Michael Mayer. To za ku samu dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za kuma ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran a shafinmu na muhawara da musayar ra'ayi na BBC Hausa Facebook.